Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. A gaggauce tsohuwa Baƙayalu ta nufi ɗakinta cikin taskar da take ajiye kayayyakinta mafi muhimmanci. Ta bankaɗe inda ta ajiye littafin, sai kuwa ta gan shi kamar ba a taɓa motsa shi daga wurin ba. Saboda haka sai ta ɗauko shi ta fito ta sami sarkin aljanu Shamuna a inda ta bar shi tun ɗazu a durƙushe. Ta nuna tare da ce masa, ashe muna neman tayar da hankalinmu. Baƙin littafi dai yana nan a inda na bar shi, kuma ina zaton babu wanda ya taɓa shi. Sai ta gabatar da wani irin sihiri. Ai nan take sai ga taswirar fuskar Dailanu a cikin littafin. Baƙayalu ta ce, babu shakka yarinyar nan Dailanu ce ta taɓa littafin nan. Saboda haka sai ta fita ta sa aka kamo Dailanu aka fara azabtar da ita da wata irin uƙuba mai tsananin gaske. Baƙayalu ta zo tana tuhumar Dailanu a game da fita da littafi. Ta ce, ke ce kika fita da wannan littafi don ga taswirar fuskar ki nan a jikinsa. Aljana Dailanu ta yi wani irin maraicewa ta ce, ya ke kakata, kin sa ana ta azabtar da ni alhali ban san maganar fita da littafi daga cikin ɗakin ki ba. Kuma maganar ganin fuskata kada ki manta ni kaɗai ce ke shiga ko'ina a ɗakin ki. Kuma fa ba a daɗe ba da kika umarce ni akan cewa in share tare da goge ko'ina a ɗakin. To yaya za a yi in share ko kuma goge wani abu ba tare da na taɓa shi ba? Aljana Dailanu ta ci gaba da bayani ga kakarta Baƙayalu cewa littafi dai yana nan duk da cewa ba a faɗa min abin da aka ɓoye a cikinsa ba, wanda ya ɓace ba. To koma dai menene, kada fa mu manta cewa masifar yaƙi ne ta tunkaro mu gaba ɗaya. Kuma a matsayina na jinin gidan nan ina ganin wannan ba lokacin da za a tsaya zargi ba ne, don wannan masifa in aka yi sakaci za ta yi wa gidan sarautar nan muguwar ɓarna gaba ɗaya. Jin wannan zance fa sai tsohuwa Baƙayalu ta sa aka kwance ta duk da cewa jikinta bai bata bayanan ba, har ma take ce mata, akwai sharaɗi guda, yanzu ba lokacin bincike ba ne, lokacin yaƙi ne, amma babu shakka bayan an kammala zan yi cikakken bincike, kuma duk wanda muka samu cewa ya taɓa fita da wannan littafi, to babu shakka za mu ƙona shi da ransa ko wane ne. Aljana Dailanu ta doddogara ta nufi ɓangarenta don fara jinyar raunukan da ta samu a lokacin azaba. Tsohuwa Baƙayalu ta juya ta fuskanci jikanta Shamuna tana mai tambayarsa, kace menene sunayen jagororin yaƙin? Shamuna ce, sunan ɗan adam ɗin Idrisu ɗan Hamidu, sannan sai sarki Ifritu wanda muka taɓa yaƙi da shi har na sa shi a cikin battar ƙarfe, sannan na sa shi a cikin tsakanin dutse. Na yi mamakin yadda aka yi ya kuɓuta shi da jama'arsa da ke ɗaure a cikin sarƙa. Baƙayalu ta ce, Sarki Ifritu dai da na sani kake magana? Shamuna ya amsa, eh, shi kaka. Sai Baƙayalu ta nisa sannan ta ce, Sarki Ifritu kuwa ka san in ba mu ba babu wanda ke ja da shi ya kwana lafiya a duk cikin aljanu. Amma wannan karon zan bayyana masa sharri na baki ɗaya. Abin da nake so da kai yanzu shine ka je ka shirya dukkan mayaƙanka, ni kuma zan fara girka nawa. To yadda al'amarin yake shine, ita wannan makira tsohuwar aljanar Baƙayalu har rundunonin mayaƙa take da su na musamman, kuma waɗannan zaratan mayaƙan aljanun ba sa aikin kowa sai nata. Ta tsaftace su da wani irin tsafi mai ban al'ajabi, ga su nan launi-launi daban-daban. Akwai wasu mayu daga cikinsu waɗanda ba su da abinci sai dai shan jinin aljanu, wasu kuma ga su nan baƙaƙe, wasu koraye, wasu jajaye da sauran launuka gwargwadon abin da ita Baƙayalun ta san dalilin da ya sa ta juyar da su haka. Miyagu ne wanda ɗaya daga cikinsu kawai in rana ta ɓaci zai iya karawa da jaruman aljanu 500. Shirin yaƙi yakan kama a ɓangaren sarkin aljanu Shamuna. Jarumai da dakaru dubban ɗaruruwa, kowanne sai ƙaraji yake yi don za a kara da abokan gaba. Sannan kuma duk da haka sai da Shamuna ya sa masu yekuwa cewa su kewaye cikin duniya Da wajenta, duk inda wani baƙin aljani ɗan asalin yankin yake to ya koma don kare gida. Aljana Baƙayalu kuma tuni ta shiga don fara girka waɗancan mayun aljanun nata. Amma lamarin aljana Dailanu kuwa, bayan an kwance ta don yin jinya, kuma kasancewa washegari Asabar, sai ta zame jikinta ta sulale ta nufi wurin ƙawayenta Sunar. Ta yi musu salama suka amsa suka rungume ta suna tambayar lafiya yau mako 2 ba su ganta ba. Shi kuma Sarki Shamuna yau kwana 8 kenan ba su gan shi ba. Sai aljana Dailanu ta ce musu, ina fa lafiya, Idrisu ɗan Hamidu ya tunkaro, ya tayar da wata masifa. Ai nesa ta zo kusa, don kuwa a halin yanzu ya cinye birane na 11, yanzu saura birni na 12 wanda azzalumin karen aljanu Shamuna da muguwar kakarmu Baƙayalu ke ciki. Ta ƙara da ce musu, ai ni ma Allah ne ya sa kwanana yana gaba, ba don haka ba da tuni shaiɗaniyar kakata ta babbaka ni. Sai ta ƙware musu jikinta suka ga irin yadda aka tsatstsaga shi a lokacin azaba. Ta ce, a kan littafin nan ne da na taɓa kawo muku, in ba ku manta ba har a wancan lokacin na ce kar ku kuskura ku taɓa shi da hannunku. Har na riƙa buɗe muku shafuka da hannuna lokacin da kuke juyewa. To na yi haka ne don tsoron kada bincike ya tashi. A ga fuskokinku, to binciken kuma ya taso, an ga tawa fuskar. Ko da yake taimakon Allah mai girma zuwa yanzu ba ta gama tantancewa ba tukunna. Lallai da ba ku sake gani na ba, don da a ce ta gane, da kuwa hallaka ni za ta yi kamar yadda ta hallaka mahaifina. Ba ni kaɗai ba, ku ma kanku da tuni muna can lahira tare. Amma in Allah ya so kafin Baƙayalu ta mutu sai na mayar mata da jawabi. Muguwar kafira. Ai fa nan 'yan matan nan suka jajanta mata da kuma ƙara ƙarfafa mata gwiwa kafin su ɓalle da labaransu yadda suka saba. Sai dai yau babu wani wasanni don ba ta jin daɗin jikin. Cikin labaran da suke ne har take sanar da su cewa an yi karambatta a karon farko tsakanin Jarumi Idrisu da Sarki Shamuna, har shi Sarki Aljanun Shamuna ya dafe ƙiya ya ranta a nakare. Jin wannan labari sai murna da farin ciki suka cika zukatan 'yan matan nan. Suka fara tuna dangi da masoyansu tare da addu'o'in Allah ya ba wa Jarumi Idris cikakkiya kuma tabbatacciyar nasara akan sarkin aljanu Shamuna da kakarsa Baƙayalu. Aljana Jelanu yau bata bari yamma ta yi mata ba sai ta miƙe don sallama da ƙawayenta. Nur ta tambaya, yau da wuri zaki tafi haka? Delanu ta ce, ƙawata na san zaki fahimta, kin san ƙasa babu lafiya kuma kin san akwai ɗan zargi a kaina, saboda haka ma dai ni ba za ku sake ganina ba sai abubuwa sun lafa tukunna. To masu sauraro, mu koma ɓangaren Jarumi Idrisu. Zuwa yanzu babu abin da ya fi damun Jarumi Idrisu fiye da rashin lafiyar dokinsa Jagora. Kuma a dalilin halin da dokin ke ciki ne tafiyarsu zuwa birni na 12 ba ta yi saurin gaske ba. Tun da suka dumfaro wannan birni, shi kansa Idrisu da kuma wasu da yawa daga cikin aljanun da ke tawagarsu suka tabbatar da cewar ba su taɓa ganin birnin da ya fi na Shamuna kyau ba. Tun daga nesa kamar a cikin sararin samaniya za ka hango taswirar Sarki Shamuna shi da kakarsa, wato masu gidan mulki. Kana kallon fuskar Baƙayalu da ke cikin taswirar ka san sharri ya zauna daram dam da gindinsa a wurin. Dole ne ma gabanka ya faɗi, aƙalla akwai aljanu 100,000 sau 100 a cikin wannan birni na 12 na Shamuna. Kafin su Jarumi Idrisu su kammala ƙarasowa tunin labari ya isa, ashe dama a jirace ake da su, kuma dama tsarin da aka shirya kenan. Ai sai kawai aka buɗe ƙofar birnin. Jarumai suka shiga fitowa kamar ba za su taɓa ƙarewa ba. Tun daga nesa Sarki Ifritu ya lura da hakan, amma babu abin da yake shelantawa a cikin rundunarsa sai kada gabanku ya faɗi. Ƙarfi da nasara suna wurin Allah ne, ba yawa da ƙarfin jiki ba. Kowa ya natsar da hankalinsa. Haka har aka ƙaraso inda aka yi sansani don fuskantar Shamuna da jama'arsa, wanda aƙalla waɗanda suka fito zuwa yanzu sun ninka yawansu kuma ci gaba da fitowa suke. Jarumi Idrisu ya ba Sarki Ifritu shawara akan cewa kada a jira sai sun gama fitowa don ba a san irin sharrinsu ba. Ya ce mu afka musu kawai tun kafin jikin mayaƙanmu ya yi sanyi. Haka kuwa aka yi, aka rufar wa mayaƙan aljanu da sara da suka. Masu harbi na yi, ƙarfafa kuwa Ba abin da suke yi sai karya wuyaye. Jarumi Idrisu, sarkin aljanu Ifiritu, da wancan saurayin jarumin da kuma jarumi El Najib, kowanne nasa gefe yana ta yankan aljanu kamar kuɓewa. Sarkin aljanu Shamuna sai ya ga abin kamar a mafarki a lokacin da ya fito fagen fama, zuciyarsa ta hasala matuƙa akan wata irin ƙatuwar giwar aljanu yake. Ya juya ya kalli irin yadda Idrisu mai takobi ke masa ɓarna, sai ya waiwaya can ɓangaren. Ai sai suka yi ido da ido shi da Sarki Ifiritu yana ta ƙwanƙwasa masa kan aljanu da gulminsa. Ai nan take ya nufi wurin Sarki Ifiritu ɗin da nufin bari ya fara da shi su yi ta ta ƙare. Suka fuskanci juna, Sarki Shamuna a kan giwa, shi kuma Sarki Ifiritu a kan doki. Abin da Sarki Ifiritu ya fara yi kafin ma giwar Sarki Shamuna ta gama tsayawa, sai dubi ƙwaurinta ya buge da gulmi. Ai sai ta durƙushe, kafin ta kai ƙasa sai ya sake ɗaga gulmin ya danƙara mata a kanta. Nan take ta faɗi a mace. Amma abinka da aljani, kafin giwar ta kai ƙasa Shamuna ya tashi ya samu abinsa kamar tsuntsu. Shi ma Sarki Ifiritu sai ya tashi fir ya bi shi suka haɗe can sama. Ko kaɗan faɗan nasu babu kyan gani, sai ƙara kake ji kamar aradu ce ke faɗuwa. Wannan shi ne ake cewa turnuƙu faɗan iblisai, yaro bai gani ba balle ya raba. Can kuma sai suka dawo ƙasa aka ci gaba da fafatawa. Dama Sarki Ifiritu ya san karansu da Shamuna, shi ma kuma Shamuna ya san shi. Wani irin mummunan bugu da Sarki Ifiritu ya kai wa Sarki Shamuna da gulmensa, wannan karon an sami tangarɗa bai iya kaucewa ba. Ai sai ga shi a ƙasa, amma abin mamaki ko a jikinsa. Hasali ma sai ga shi ya miƙe yana dariya tare da kakkaɓe ƙura. Da Sarki Ifiritu ya ga haka sai ya sake kai masa hari. Ai dama kowa ya san cewa Sarki Shamuna ba ƙaramin jarumi ba ne. A nan take ya zame tare da yin wata irin tsawa mai tsananin firgitarwa. Sai ga wata irin sarƙa mai tsananin tsawo da kauri kamar ƙiftawa da bismillah ta nannaɗe Sarki Ifiritu ta yi sama da shi. Tsawar da Shamuna ya yi ne ta janyo hankalin Idrisu da ke can yana zabge kan abokan gaba. Dubawar da zai yi sai ya ga Sarki Ifiritu a ɗaure an yi sama da shi. Kafin ka ce yaya aka yi haka, jarumi Idrisu ya nufi Shamuna da sara. Amma kasancewar tuni sarkin aljanun ya riga ya tsorata da wannan takobi na Idris, sai ya janye cikin dabara ya koma cikin mayaƙa yana mai ci gaba da faɗa. Shamuna ya kama wani farin aljani da hannunsa, ya dunƙule hannunsa ya yi masa dundu, tafiyar wancan aljanin kenan zuwa barzahu. Ya finciko wasu biyu ya gwara musu kai, ai sai ga ƙwaƙwalensu a waje. Ashe haka ƙwaƙwalwar aljanu take? Cikin wata dabarar kuma Shamuna ya zame daga wurin yaƙin ya nufi cikin gari ba tare da mayaƙansa sun fahimci baya fagen ba. Shi kuma jarumi Idrisu abin da ya shi ne sai ya ɗaga takwabinsa ya sari gefen sarƙar da ta ɗaure Sarki Ifiritu, nan take ta tarwatse. Ifiritu ya tashi ya riƙe da gulminsa ya yi wa Idrisu wata irin jinjina irin tasu ta manyan mayaƙa. Daga nan kuma ko kallon juna ba su sake yi ba, kowannensu ya juya ya rufar wa abokan gaba abin da ya babu kyan gani. Shigar Sarki Shamuna cikin gari bai zame ko'ina ba sai wurin kakarsa Baƙayalu. Yana zuwa sai ya zube a gabanta yana mai cewa, "Ni fa jarumi ɗan adam ɗin nan ina jin tsoron takwabinsa. Ina ganin kamar in aka yi rashin sa'a ya sauka a jikina zai iya mini lahani." Jin wannan jawabi ya sa idanun Baƙayalu suka yi jajawur kamar garwashin wuta, tana mayar da numfashi da sauri da sauri. Kuma da ta mayar da numfashin sai ka ga wani irin hayaƙi mai ɗan karen ɗoyi ya fito daga cikin hancinta. Ta ce, "Ya kai ɗana, ina zaton mugun takwabin nan ne da shi kaɗai zai iya yi mana illa, amma in tambaye ka, shin shi wannan jarumin yana riƙe da wani mashi?" Shamuna ya ce, "A'a, babu mashi a hannunsa, ni dai ban gani ba." Baƙayalu ta yi shiru ta tsunduma cikin kogin tunani irin yadda wannan lamari ke neman ya shige mata duhu. Dalilin da ya sa dai Shamuna bai ga mashin Idrisu ba shine, shi wannan mashi yana da wani irin abin al'ajabi a tattare da shi, wato jarumin kan iya naɗe shi kamar ɗamara a ƙugunsa. In ba ka san yana da shi ba, to ba za ka taɓa cewa akwai ba. Da aljana Baƙayalu ta kammala tunaninta sai ta ce, "Wannan lamari bai kamata mu ɗauke shi da wasa ba. Ya zama dole mu gaggauta halaka su don kada ɗan hakin da ka raina ya zo ya tsone maka idanu."
Tashi ka koma filin yaƙi, ni kuma zan shiryo maka babban ɗauki nan da wasu kwanaki in na kammala girka dakaruna. Ta fara shirya sahu-sahu na mayaƙa. A jerin korayen aljanu akwai 200,000, hakanan na baƙaƙe suɗuf su ma akwai jarumai 200,000, hakanan na shuɗaye kowanne 200,000 ne. Sai jerin ƙarshe mai ɗauke da aljanu 200 jajaye kamar jini. Su waɗannan aljanu jajaye mayu ne, duk aljanin da ka sani baya son ko haɗuwa da su, miyagu ne masu tsananin ƙeta da ƙetare iyaka. Da kuma kasancewar babu wani makamin da aka taɓa samun cewa ya taɓa kama su. Kai ita ma kanta Baƙalu ba don ita kanta shaiɗaniyar ba ce, to da waɗannan jajayen aljanun sun gagare ta. A fagen fama kuma ana can ana ta karawa, can sai aka nemi saurayin jarumin nan da ke cikin tawagar su Idrisu aka rasa. Amma kasancewar yaƙi ake yi babu damar dubawa ko bincikawa, sai dai kawai ƙaƙƙarfan tunanin cewa wataƙila shi tasa ta ƙare. Yaƙi ya yaƙi, can sai aka ji wani irin diri wanda dole sai da aka ɗan tsagaita da yaƙi don ganin ko menene haka. Ai sai aka ga saurayin jarumin nan da ba a san ko wane ne ba tare da dubban ɗaruruwa na aljanu tare da shi sun dira a fagen fama. Suna zuwa sai jarumin nan ya yi wa Idrisu da Sarki Ifritu jinjina, su ma suka mayar masa. Ai kafin a ankara sun auka abokan gaba da sara da suka, sai girbe musu kawuna suke yi, abin dai sai wanda ya gani. Labari ya riski Sham'una a daidai lokacin da ya dawo fagen fama cewa abokan gaba fa sun sami tallafin mayaƙa masu yawa. Ai sai hankalinsa ya sake tashi tare da ba da umarni ga jama'arsa cewa a auka tare da yin yaƙi gaba ɗaya. Yanzu al'amari fa ya sake ƙazancewa. Sarkin aljanu Sham'una a nasa ɓangaren sai murmushe aljanu yake yi kamar yana murmusar soyayyar gyaɗa. Babu ko shakka ya isa ƙasaitaccen jarumi saboda sadaukantakarsa duk inda ya fuskanta sai a dare a bashi wuri. Shi ne da kansa yake bi da gudu yana kamowa yana kashewa, amma ba dai a tarbe shi ba. A'a, sarkin aljanu Sham'una ya wuce haka a wurin gama garin aljanu. Rannan sai ƙarajin mazaje kake ji, dama ko faɗan mutane ne yaya, ballantana kuma na aljanu har ma da manyan jaruman sarakuna irin su Sham'una da Ifritu da jarumi El Najib. A taƙaice dai kwanaki 21 aka yi ana gwabzawa kafin a rabu don hutawa da kuma sake shiri. Kuma a cikin kwanakin nan daidai da rana ɗaya ɓangaren sarkin aljanu Sham'una bai taɓa samun nasara a kan ɗaya ɓangaren ba. Tsananin yawansu ne ya sa ba a yi saurin gane irin nasarar da aka samu a kansu ba, sai dai in an kwatanta yawan gawarwakin kowane ɓangare tukunna. Sai shi jarumin aljanin nan wanda har yanzu ba a san ko wane ne ba, ya zo wa Idrisu da wata irin riga da wando da takalmi ya ce masa, ya kai Idrisu, amshi waɗannan kaya ka saka a jikinka kafin ka ci gaba da yaƙi. Jarumi Idrisu ya karɓa tare da tambaya, to su kuma waɗannan kaya menene labaransu da kuma hikimar sanya su? Kai hasali ma kai kanka menene labarinka? Jarumin saurayin ya ce, ya kai Idrisu, labari na dai ka bar shi sai in Allah ya taimake mu mun kammala yaƙi. Amma labarin sutura da na baka shi ne, kaya ne na kare tartsatsi da kuma zafin wuta. Don mu aljanu in yaƙi ya yaƙi to mukan juya yin amfani da wuta, kuma babu shakka ka san cewa jama'ar Sham'una sun ji jiki sun wahala. Ƙarshe nan gaba kaɗan ka ga sun fara yin amfani da wuta. Idrisu ya yi godiya kuma zuciyarsa ta natsu akan amfani da waɗannan tufafi. Wani saurayin aljani ya ci gaba da sanar da Idrisu cewa akwai fa babbar gwagwarmaya a gabanmu, don har yanzu muguwar tsohuwar aljanin nan shaiɗanunta ba su fara yaƙi ba tukunna. Ko da yake ba wai muna jin tsoron mayaƙanta ba ne, a'a, duk da cewa mun san akwai tsananin wahalarwa saboda irin ƙwarewa da siddabaransu, amma duk da sauƙi in an kwatanta su da wasu mayu su 200 da take da su. Wasu jajayen ibilisai ne waɗanda gaba ɗaya mun haƙiƙance cewa babu abin da zai iya kama su sai dai takwabinka kaɗai. Jarumi Idrisu ɗan Hamidu ya ce masa, to tun da haka ne waɗannan ku bar ni da su kawai, in Allah yadda za mu sami rinjaye a kansu. Ya ɗauke suturun wuta da aka bashi ya sa a jikinsa. Babu daɗewa da faruwar wannan lamari sai ga jama'ar sarkin aljanu Sham'una sun sake kawo hari.
Aka ci gaba da gwabzawa. Kawunan mazaje sai zuba suke yi kamar ana kakkaɓar yalwatacciyar iskar mangwaro. Shamuna yana can gefe sai kayar da mazaje yake yi babu ƙaƙƙautawa. Ya yanke shawarar ƙoƙarin rage yawan mayaƙan ɓangaren abokan gaba ne tukunna don su ma jama'arsa su gane cewa ba su kaɗai aka fi kashewa ba. Wato maimakon ya ɓata lokacinsa wurin fuskantar manyan jaruman yaƙin, a'a, waɗannan ya ce sai daga baya tukunna, ko kuma in Baƙayalu ta fito ta gama masa da su. Wannan hari da jama'ar Shamuna suka sake kawowa sai aka yi kwanaki 4 ana karawa. A rana ta biyar sai aka riƙa jin dirin takawar mayaƙa na fitowa daga cikin gari. Aljana Baƙayalu ce da tawagarta, ga aljanunta nan jejjere, kowane launi ƙungiyarsu daban, baƙaƙe da koraye da sauransu. Jeri na shida su ne jerin mayun ibilisan nan su 200, kuma su ne ke ɗauke da kujerar aljana Baƙayalun wadda take kai a zaune riƙe da wata ƙatuwar baƙar tukunya ta tsafi. Tsohuwar aljana fa ta duba da kyau ta lura da yadda aka tsara yaƙin, sai ta umarci rundunar farko ta aljanu 200,000 da aukawa. Abinka da ƙwararru, sai nan da nan salon yaƙin ya sauya, ɓangaren su Idrisu suka fara shan baƙar wahala. Amma haka Sarki Ifritu da wancan saurayin jarumin ke kewayawa filin daga suna ihu suna ƙara ƙarfafawa mayaƙansu gwiwa a kan cewa a jure, nasara tana kusa. Aiki ya ƙaru a kan maza. Idrisu da Sarki Ifritu da wancan jarumin dole suka ƙara ƙaimi wurin rufarwa musamman waɗannan aljanu na Baƙayalu waɗanda ke murtuƙe aljanu kamar suna wasan yara. Cikin wasu ‘'yan sa'o'i waɗanda ba su wuce 7 ba sai ga shi wancan runduna ta farko ta Baƙayalu sai dai tarihi, don kuwa an gama da su. Wannan al'amari ba ƙaramin ƙara ƙarfafa gwiwar jama'ar ɓangaren su jarumi Idrisu ya yi ba, suka ji wani irin sabon ƙarfi ya shigar masu. Saboda haka ko lokacin da aljana Baƙayalu ta sako ɗaya rundunar ba su tsorata ba, sai aka ci gaba da gwabzawa kawai. Kuma irin yankan ƙaunar da aka yi musu a baya ba su yarda an sake musu irinta ba. Lokacin da runduna ta uku na ɓangaren Baƙayalu ta tunkaro cike da wani irin fushi, Jarumi Idrisu ya ja wata babbar tawaga ta aljanu da gaggawa suka nufi ɓangaren dama. Shi kuma Sarki Ifritu da ya fahimci abin da ake nufi sai ya janye wata tawagar da gaggawa suka nufi hagu, kuma kafin a haɗe da abokan gaba. Wata tawagar da gaggawa suka nufi hagu, kuma kafin a haɗe da abokan gaba, tuni waɗanda suka yi dama da waɗanda suka yi hagu ɗin suka yi wa wancan runduna ta jama'ar Baƙayalu zobe, suka sa su a tsakiya suka hau su da kisa babu ƙaƙƙautawa. Shi kuma wancan matashin aljani abokin su Idrisu ya dirar musu ta tsakiya. Yaƙi fa ya kankama yadda ya kamata. A haka dai cikin kwanaki 9 da fara artabu da mayaƙan aljana Baƙayalu sai ga shi an cinye mata rundunoni 4, kuma ba tare da ɓata lokaci ba runduna ta biyar ta shigo, waɗanda daga su fa sai jajayen mayun nan waɗanda har yanzu aljanar ke kan girkawa. Shigar runduna ta biyar fa sai yaƙi ya koma na feshin wuta da kuma jefa mulmulallen wuta. Bayan sun kammala sai kuma aka shiga gwabzawa da gaba da gaba. Yaƙi ya yi ƙamari sai da aka yi kwana 4 ana gwabzawa da wannan runduna. A rana ta biyar ne ɓangaren su Idrisu suka sami nasara, abin kamar a labari. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yanzu fa abin da ya rage wa aljana Baƙayalu na jarumai sai dai mayun aljanunta kawai. Kuma babu shakka lokacin shigarsu fagen daga ya yi. Saboda haka sai ɓangaren Shamuna ya ba da umarni ga mayaƙansa da ke cikin fili cewa gaba ɗayansu har shi kansa Shamuna ɗin su janye don jajaye za su shigo. Dalili ko shi ne ita Baƙayalu a irin girka da tsafinta da ta yi wa waɗannan shaiɗanu, da zarar suka shiga fagen fama to duk abin da ke cikin filin halaka shi kawai za su yi, ko mene ne kuma ko wane ne. To da zarar sun kammala sai ta sake yin amfani da tsafin don ta sake mallake su, fitinar ta koma ƙarƙashin ikonta. Ganin mayaƙan Shamuna suna janyewa daga fagen fama suna komawa baya har da shi kansa uban gayyar, da kuma lura da cewa waɗannan jajayen ibilisan sun fara tunkaro zuwa cikin fagen fama. Sai Idrisu ya tuna da bayanin da wancan matashin jarumi ya yi masa game da waɗannan mayun aljanu. Sai ya fahimci cewa lallai akwai makircin da aka shirya, saboda haka sai Idrisu ya riƙa yekuwa cikin wata murya mai ƙarfi yana umartar Sarki Ifritu da wancan jarumin su janye gaba ɗayansu su da jama'arsu. Har ma yake cewa, ku juya, na ce ku juya ku tsere.
Abin da ya kamar tatsuniya, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga filin babu kowa sai jarumi Idrisu kaɗai. Su kuma jajayen aljanun nan mayu sun yo tsinke gare shi, haka Idrisu ya yi ta fafatawa da su, kuma duk da irin maitarsu sun yi, amma ina, Allah bai yarda sun cutar da shi ba. Da suka kammala siddabaransu irin na mayu, sai suka nufo shi don a yi ta ta ƙare. Tuntuni abin da ma yake jira kenan. Ya sa takwabi ya yi ta datsa jikunansu bibbiyu, ta yadda sai da abin ya ba kowa mamaki, har ita kanta Baƙayalu, wato irin yadda takwabin wannan jarumi ɗan adam ke yi musu muguwar ɓarna. Da zarar ya sari jan aljani, sai kawai ka ga wata irin wuta ta kama shi ta cinye ƙurmus. Kai, a taƙaice dai babu ko ɗaya da ya rage. Bayan ya kammala da su, bai yi wata wata ba sai ya durfafi inda manyan aljanun nan suke da kakarsu Baƙayalu. Ya yi wata irin dirar mikiya da sara baki ɗaya a tsakiyarsu. Rashin sa'ar da aka samu shi ne, duk da ƙoƙarin kaucewa da jaruman aljanun nan suka yi, sai da takwabin jarumin ya ratsa tsakanin hannayen wani jarumin aljani da ke ɗauke da gefe na kujerar da Baƙayalu ke kai. Sarar datsa hannayen har ta sami wani sashe na kujerar. Haka dole wancan jarumin yana ji yana gani ya rabu da hannayensa, kamar yadda gefen kujerar da yake riƙe da shi shi ma ya gutsure. Baƙayalu ta sulmuyo, amma kafin ta faɗi ƙasa sai ga shi ta dire riƙe da tukunyar tsafinta a hannu. Ta dunƙule hannu ta kai wa jarumi Idrisu wani bugu, shi kuwa sai ya sa faɗin takwabinsa ya kare. Ji kake tatsatsatsats. Wuta ta tashi ta yi sama, amma abin mamaki a wurin aljana Baƙayalu, maimakon wannan takwabi ya narke a dalilin haɗuwarsa da tafcecen hannunta, sai ga shi ko lanƙwashewa bai yi ba. Kafin ka ce haka jarumanta suka rufar wa Idrisu, aka ci gaba da gabzawa, ita kuma ta samu ta janye zuwa bayan fage. Yanzu kan Baƙayalu ta haƙiƙance cewa akwai magana game da wannan takwabi na jarumi Idrisu ɗan Hamidu. Saboda haka sai ta ruga zuwa gidanta cikin sauri kuma a fusace. Tun kafin ta shiga sai ta fara ƙwalawa jikanyarta aljana Dailanu kira. Nufinta shi ne ta faɗa mata gaskiya game da lamarin fita da baƙin littafi wanda asirin rayuwarsu ke ciki. Don yanzu ta gama haƙiƙance cewa Dailanun ce ta fita da littafin. To lallai ne ta zo yanzu ta faɗa mata gaskiyar sannan ta kashe ta. In ma dai ba ta faɗa mata gaskiyar ba dai, ta yanke shawarar hallaka ta. Shigar ta ɗakin Dailanu sai ta tarar ba ta nan, amma kuma ga rubutacciyar takarda a kan shimfiɗa, kuma tabbas rubutun Dailanu ne. Zuwa ga shugabar matsafa Baƙayalu, babu sauran buƙatar ci gaba da wahalar neman wanda ya ɗauka tare da fita da baƙin littafin da sirrin rayuwarku ke ciki. Ni ce jikarki Dailanu na fita da shi zuwa ga mutanen kirki waɗanda suka yi amfani da shi suka assasa yadda za a ƙwato wa al'umma 'yancinsu daga mulkin kama karya da zaluncin da ke Baƙayalu tare da jikanki la'ananne Shamuna kuka dulmuya su ciki. Ba aljanu ba, ba mutane ba, ku biyu kaɗai, haba. Shiga ta cikin addinin Islama ne ya sa na ƙara fahimtar irin dulmuyar da kika ɗauki ɗimbin shekaru kina yi. Dubi irin yadda zaluncinki bai bar hatta 'ya'yan da kika haifa ba, musamman mahaifina da kika kashe shi ba kan wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Shawarata a gare ki ita ce, har zuwa yanzu da kike karanta wannan takarda, kina da sauran dama guda ɗaya ta samun tsira, ke da azzalumin jikanki ɓarawon 'yan matan 'ya'yan mutane. Damar kuwa ita ce ku bar bautar tsafi da wuta da rana, ku gaggauta musulunta. In kuwa ba haka ba, to ina yi muku albishir ɗin cewa ku taku ta ƙare, kuma ko lahira ba na fata Allah ya haɗa fuskata da 'yan wuta. Ni ce jikarki Dailanu 'yar Kailanu. Tsananin mamaki na irin wannan bazata ya sa nan take aljana Baƙayalu a karo na farko a tarihin rayuwarta ta yanki jiki ta some har na wasu 'yan daƙiƙoƙi. Tana farfaɗowa sai ta yi wata irin ƙara wadda duk aljanun da ke maƙwabtaka da wurin sai da ya tsorata. Sannan ta sa barorinta suka kira mata Shamuna daga fagen fama. Yana zuwa sai ta miƙa masa takardar ya karanta. Yau Baƙayalu ce take tambayarsa, to yanzu kana ganin menene abin yi? Sai Shamuna ya ce mata, ya shugabata, yanzu dai lokacin yaƙi ne, kusan babu abin da za mu iya yi game da wannan yarinya. Amma ina baki haƙuri da kuma alƙawarin cewa duk inda ta shiga a cikin duniya ko wajenta bayan yaƙi zan kamo ta in taune ta da bakina da ranta kina kallo.
Baƙayalu ta nisa sannan ta ce, "Yanzu abin da za a yi, bari in shiga cikin kayan tsafi na mu je mu ga yadda za a yi da wannan yaro ɗan adam mai tsaurin kai." Wasu irin jajayen kaya ne, kai da gani a lokacin da ta sa su ka san an yi shirin sharri. Yanzu dai yaƙi ya ɗan sassauta, aljanun Sarki Shamuna sun fahimci cewa shugabanninsu ba sa cikin fagen, wanda hakan ya taimaka ƙwarai wurin sa mayaƙansu su ɗan janye jiki ko kaɗan. Ɓangaren su Jarumi Idrisu ba su matsa ba, don tuni suke jiran irin wannan dama don sararawa. In Baƙayalu ta shigo ta tashi fitowa, to abin ba zai yi kyau ba, don tabbas za ta zo da mugunta gaba ɗaya. Can kuwa sai aka hango su, ga Baƙayalu nan a gaba tana jagorantar tafiyar, jikanta Shamuna yana biye a baya da sauran wasu dakaru masu yawan gaske. Sarki Ifiritu ya yi wuf ya sungumi gwalminsa zai nufi inda suke, sai Idrisu ya sa hannu ya dafa kafaɗarsa yana mai cewa, "Allah ya daɗe da ran sarki, wannan faɗa ba naka ba ne, ka bar ni ni da muguwar tsohuwar nan don tsatsube-tsatsubenta suna da yawa, kuma ka san cewa Sarki Shamuna baya mutuwa in ba an kashe shi ta gaba ɗaya ba a gangar jiki da kuma ruhi." Sarki Ifiritu dai bai kammala fahimtar abin da Jarumi Idrisu ke nufi da cewa sai an kashe ta a gangar jiki da ruhi ba, amma kasancewar babu lokaci bai tambaya ba, sai kawai ya amince ya koma baya ɗin. Ya bar Idrisu don ya kammala kimtsawa. Kafin ɗan Hamidu ya kammalo addu'o'in da yake yi don fuskantar wannan tsohuwar Ibilisha. Abin mamaki, sai kawai ga dokinsa jagora a guje ya nufo shi, yana gudu yana hanini tare da harbin iska kamar bai taɓa jin ƙarfi da lafiya a rayuwarsa irin ranar ba. Wani irin farin ciki da murna suka lulluɓe Jarumi Idrisu ganin cewa dokinsa da ya daɗe babu lafiya ga shi yau ya ji sauƙi, kuma ma kamar ya fi shi zaƙuwar haɗuwa da abokan gaba. A nan take Idrisu ya ɗauke sirdin dokin da ke kan dardumar da yake ta yaƙi a kanta ya ɗora wa doki abinsa. Ya naɗe dardumar ya saƙala a kurciyar sirdi. Doki yana jin an hau shi sai ya yi wani irin rimi ya dire. Ya ɗaga ƙafafunsa baya ya harbi iska sannan ya zabura ya nufi inda su Baƙayalu suke. Aka haɗe a tsakiya su biyu kaɗai, Jarumi Idrisu ɗan Hamidu da tsohuwar aljana Baƙayalu. Aljana Baƙayalu ta ce masa, "Kai ɗan Adam, me kake buƙata ne haka kake ta kashe mana jama'a babu dalili?" Jarumi Idrisu ya amsa mata cewa, "Ranki kawai nake son ɗauka, ke da azzalumin jikanki Shamuna saboda irin mugun zaluncin da kuka daɗe kuna yi." Cikin fushi sai ta ce masa, "Kai ƙaramin alhaki, ka san da wanda kake magana kuwa? Ni ce kakar aljanu, ni ce sharri, ni ce mugunta gaba ɗaya. Na kashe aljanu da mutanen da babu wanda ya san adadinsu, waɗanda suka fi ka jarumta da tsegaranci. Ba a taɓa nasara a kaina ba, kuma ba za a taɓa yi ba." Idrisu ya katse ta, "Ke dakata, yi gaggawar janye waɗannan kalmomin cewa ba za a taɓa ba, don ina yi miki albishir ɗin cewa lokacin ne ma ya zo yanzu. La'ananniyar tsohuwa kawai, wadda rayuwarta ba ta da wani amfani sai cutarwa." Da Baƙayalu ta ji irin waɗannan maganganu da mutum ɗan Adam ya danƙara mata a cikin ƙasarta, sai ta yi fushi ta dunƙule ta yi wata irin tsawa sannan ta zama wata irin ƙatuwa mai ƙiba. Daga nan kuma sai ta zama yarinya. Can kuma sai ta tuna cewa an ce wai jarumin yana da ƙarfi, saboda haka sai ta sake rikiɗewa zuwa wani jarumin namijin aljani. Kawai sai ga wani irin doki jajawur da shi a wurin wanda ba a san daga inda ya zo ba, kuma sai kawai aka ganta a kansa ba tare da ganin lokacin da ta hau ba. Ta ɗaga hannunta sama sai ga makami ta dumfari Idrisu. Faɗa ya kaure tsakaninsu su biyu, abin sai wanda ya gani. Idan ta ɓullo masa ta nan sai dokinsa jagora ya bauɗe da shi, tai tai amma ya gagare ta. Suka buga matuƙar bugawa, abin dai ya zama tarnaƙo. Babu ko tantama wannan tsohuwa ta isa jarumar gaske. Don tun fitowar Idrisu har zuwa yanzu bai taɓa cin karo da jarumin da ya sha wahalar gaske wurin neman nasara da kariyar kai kamar yadda a yanzu suke gwagwatawa da aljana Baƙayalu ba. Da faɗa ya faɗa sai aljanar ta fahimci cewa dole ne ta sake salo, saboda haka sai ta shiga dabaru irin nasu na aljanu. Sai ta shiga fesa wa jarumi Idrisu wani irin dafi a jikinsa don ya zagaye sa gaba ɗaya, amma saboda makarin dafin da ke jikinsa sai ya riƙa jin kamar ruwa take fesa masa.
Da ta ga wannan bai yi masa komai ba, sai ta shiga jifansa da mulmulallen garwashin wuta. Shi ma dai hakan babu nasara. Kafin ƙiftawar idanu sai ga hannayen aljanar sun koma guda 20, kowane hannu riƙe da mugun makami yana kai wa Idrisu sara, bugu ko suka, amma ko taɓa shi ba ta sami damar yi ba. Shi kuma duk ƙoƙarin kai saran da ɗan Hamidu ke yi ko ya sare hannayenta ma, sai ya ga babu abin da ya faru, kasancewar tsafaffu ne na haƙiƙa. Irin wannan yawo da hankalin da jarumar tsohuwar ke ta yi masa da waɗannan hannayen nata da kuma neman rikita shi da take neman yi masa, Idrisu ya tunzura ya girgiza takwabinsa, sai ga takwabin ya ƙara tsawo, girma da nauyi. Ya tattakura ya auna tsakiyar jikinta ya kai sara. Aljana Baƙalu ta kauce, takwabin Idrisu ta sari ƙasa ta yadda saboda nauyi da kuma irin kaifin sarar sai da wurin ya zama wani ɗan madaidaicin rami da sai ƙato ya tattakura sannan zai iya tsallakewa. Ita kuwa aljanar sai ta rikiɗe zuwa wata irin dabba mai tsananin ban tsoro, baƙa kuma ƙatuwa, kai ko a mafarki gama garin mutum ya ga irin wannan dabba, to babu shakka zai zautu in ma bai buƙaci lahira ba. Ta zaro harshenta wanda girmansa ya kai na wata irin babbar bishiya, ta riƙa fyaɗawa tana kai wa Idrisu duka da shi, amma dokinsa Jagora ya riƙa zamewa da shi. Da a ce harshen nan ya taɓa shi, to babu ko tantama zai yi mugun jin jiki in bai mutu ba kenan. Da ta fahimci cewa Jagora yana ba da gagarumar gudunmawa wurin ceton ubangidansa, sai ta nufe shi, ta yarfo hannayenta daidai ƙafafunsa da nufin sarƙe su, amma saboda ƙwarewarsa da kuma gane nufinta, sai Jagora ya yi sama, shi kuma harshen nata ya sauka ƙasa. Kafin ta janye har ya dira ƙasa, shi kuma Idrisu ya sa takobi ya datse harshen. Aljana Baƙalu ta yi wata irin ƙara alamar cewa ta ji zafi a jikinta. Ai nan da nan ta rikiɗe ta koma aljana sosai, sai ga jini irin nasu na aljanu yana ta zuba daga bakinta. Da Sarki Shamuna ya ga haka sai zuciyarsa ta harzuƙa, ya yi kukan kura don ya faɗa wa Idrisu, amma kafin ya ƙarasa ma tuni Sarki Ifritu ya zabura ya tare shi. Da suka haɗu sai suka bangaji juna, sai da kowannensu ya zube ƙasa saboda tsananin ƙarfinsu. Sauran jarumai kuwa sai yaƙi ya sake ɓarkewa, ƙarajin mazaje kake ji kamar aradu na faɗawa manyan itatuwa da duwatsu. Hayaƙi da wuta kuwa ba a magana, dama yaƙin aljanu sai su. Aljana Baƙalu wankin hula na neman ya kai ta dare game da al'amarin karonta jarumi Idrisu ɗan Hamidu, yanzu kam ta fara tsorata da shi, saboda haka sai ta sake dabara. Ta koma wata irin iskar guguwa mai tsananin ƙarfi ta yi ta zagaye shi, shi kuma Idrisu sai ya yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.